Suhaima.
Na'am.
Wai ni Suhaima, dan Allah dan Annabi, me yake yi a cikin ɗakin nan ne har yanzu biki fito ba? Ki duba ki ga wanke wanken nan gashi sai ni nazo nake yi, kuma ko girkin rana biki dora mana ba, ga ranar ta ɗaga.
Momi, ba na ce miki yau zan je gidan bikin ƙawata Hadiza ba? Ina shirye-shirye ne.
Haka ne, na manta. To amma gaskiya ki yi sauri ki je ki dawo da wuri, saboda aikin gidan nan yau yana da yawa, ba zan iya ba, gajiya zan yi ni ma.
To Momi, ba zan daɗe ba.
Yawwa.
Ya dai? Assalamu alaikum Alhaji. Eh, to shikenan yayi hakan. Eh, yayi hakan to. Muna kan hanya yanzu insha Allah. Za mu zuwa. To sai mun zo.
Fidda na kogo hayaƙi karkasiyar da na kan hanya. Idan na ji daɗi zan ƙara domin shauƙin soyayya. Da ke ɗaya tilo zan zauna tun da baki mini laifi ba.
Ah, barka fitowa Alhaji.
Idan na ji daɗin soyayya.
Manura.
Alhaji, barka dai.
Salamu alaikum. Ya gajiya?
Lafiya lau Alhaji.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya al'amura?
Lafiya lau Alhaji.
Ma'adalla. Lallai Nura ka cika alƙawari.
Saki jikinki mana. Babu komai ai.
Gaskiya na yi murna ganin ki a cikin gidan nan na.
Ta, ina zuwa.
Kamar
Bismillah, karɓi.
Karɓi mana.
Ina Allah ka ce Nura ya dawo.
To za ga mai ɗan gewaya ba haya ne.
Ki saki jikinki. Nura ya riga mun bayanin komai. Kuma na yi alƙawarin insha Allah zan taimaka miki tunda ina ƙaunar ki. Ki saki jikinki, wannan gidan kamar naki ne. Ba ki da damuwa. In kuma nauyi na kike ji, bara in baki wuri. Ya salam.
Suhaima. Tsaya mana.
Babu abin da zaka gaya min. Nura, ka cuce ni. Ka zalunce ni. Ka lalata min rayuwata. Allah ya isa tsakanina da kai, Nura.
Me kawo wannan magana kuma, Suhaima?
Baka kyauta min ba. Ka cuce ni. Baka yi min adalci ba.
Na yadda. Na yadda ban kyauta miki ba kuma ban yi miki adalci ba. Amma Suhaima, dukkanin abin da nake yi, ina yi ne saboda mu auri juna da ni da ke. Ina yi ne saboda babu yadda zan yi mu samu mu yi wa kanmu aure idan ba ta wannan hanyar ba. Kuma Suhaima, ki haƙuri, na sani cewa ban kyauta miki ba. Ki haƙuri. Ki haƙuri Suhaima. Duk abin da ya faru ya riga ya faru. Look Suhaima, na sani cewa ke ba mutuniyar banza ba ce. Ni ne ya kamata in faɗa wa mutane. Kin fahimta? Duk abin da muka yi, Suhaima, mun yi shi ne, ke ma kin yadda kin aikata ne saboda kina so mu yi aure ni da ke.
Amma idan yanzu duniya ta ji, me kike ganin zai faru? Ka gaya min, Nura.
Suhaima, duniya ba za ta ji wannan labarin ba. Ni na yadda da ke kuma na san da abin da kika aikata kuma ni ne zan aure ki. Don haka babu wani abin damuwa.
Nura, amma ka ci amana ta. Amma dan Allah ina son in roƙe ka. Kar ka yaudare ni dan Allah. Kar ka bar ni dan Allah da
Suhaima. Na yi miki alƙawari bayan ke ba zan kalli wata 'ya a duniyan nan a matsayin soyayya ba. Ni na saka kike wannan abu. Don haka ni zan aure ki.
Ka tabbata?
Na yi miki wannan alƙawari. Ga kuɗin da Alhaji ya baki, 300,000.
Me zan yi da su? Me kake tunanin na je gida in ce musu umma? Ni babu abin da zan yi da su, ka je ka riƙe.
Karɓi kuɗin.
Me zan yi da su? Ka je ka haɗa da wa'incan na gurinka, ka yi hidiman aurenmu.
Shikenan. Na gode Suhaima. Na yi miki alƙawari sai na nuna miki halacci fiye da wanda kika nuna min a rayuwa. Amma abin da nake so da ke yanzu, ki yi haƙuri. Ki daina kuka, ki share hawayenki. Mu tafi gida yanzu. Ki yi ƙoƙari ki ɓoye abin da yake cikin zuciyarki don kada mutane su gane kina cikin damuwa. Wannan maganar daga ni sai ki, babu wanda ya san abin da ya faru.
Fidda na kogo hayaƙi karka tsayar da na kan hanya. Idan na ji daɗi zan ƙara domin shauƙin soyayya da ke ɗaya tilo.
Yanzu wannan kuɗi na ne? Wannan kuɗi na ne? Kai jama'a. Akwai bala'i a garin nan. Kai Alhaji, duniya ta yi daɗi.
Nura! Lafiya, me ya faru?
Na umma. Umma, ina kallon bal ne a wayata. A yi haƙuri umma.
Nura, ni mahaifiyarka ce, ka gaya min gaskiya. Ya za a ce daga fara aikinka a ɗauki wani maƙudan kuɗin a baka?
Umma, tun jiya fa nake miki bayanin nan, tun jiya fa nake maganan nan, kin ki yadda. Gana 50,000 ba komai bace a wajensa. Kuma aiki na fara a kamfanin mutumin nan, dan ya ɗauki wannan kuɗin ya bani ba wani abu ba ne a wurinsa. Ya samu labarin irin halin da na shiga na rashin samun auren Suhaima. Shi ne fa ya taimaka ya bani kuɗin, kuma daga an yi albashi tun da aiki ne ƙarƙashin sa zan maida masa da kuɗinsa. Umma, duk garin nan kika tambaya babu wanda bai san Alhaji Mudi ba. Baki ga girman kamfanin da nake aiki ba ne, shi yasa zaki wannan maganar 50,000 ɗin mai umma. Ta.
To shi kenan, sai ka ɗauki kuɗin ka kai babbanka, in so shi kuma ya je sami iyayen Suhaima.
To shi kenan umma.
Yawa yaya, za ka bani kuɗin angon fatan kandin mu?
Ba za a bayar ba. Money monger.
Ke daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaki, daga kawai kin ga kuɗi baki sanya aka yi na samu wahalar da nake sha ba, ki ce wannan ba zan bayar ba.
Haba Nura, idan baka bata ba wa za ka baiwa?
Ba umma ta cika son kuɗi wallahi.
Shikenan Umma, ki ƙyale shi. In dai ba zai ba da ba sai in ji anti sai mata bani, shi yasa ai na fi son ta saboda ta.
Ka daina saurin dukanta.
Kya ji da shi.